Alama dai aiki ya buɗe a jam'iyyar APC bayan da Abba Kabiru Yusuf ya lallasa su kuma ya nasara. Dubun dubatan al'ummar musulmi ne ma'ana a jihar Kano da ma Najeriya wato suka shigo jihar Kano domin tarba Abba Gida Gida kuma da yi masa fatan alkhairi. Sai dai bayan da aka kammala wato tarba Abba Gida Gida kuma ya jawabansa wato kai al'ummar jihar Kano da kuma jawabai na godiya da Abba Kabiru Yusuf ɗin yayi. Duk da yake dai Abba Kabiru Yusuf ɗin ya gayyaci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Abdullahi Umar Ganduje a domin dai a zo a tafiyar da jihar Kano kuma a gina ta a domin ta ci gaba. Wannan ke nuni da cewa siyasa babu gaba kenan a wato a zuciya ta Abba Kabiru Yusuf don kuma al'umma sun yaba ma wannan ƙoƙari na Abba Gida Gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau ma dai muna sharhi ne a dangane da siyasar jihar Kano a wanda take ɗaukar hankulan mutane ƙwarai da gaske. A yanzu haka ma za a iya cewa bayan nasarar Abba Kabiru Yusuf da ya kayar da jam'iyyar NNPP, wanda za a iya cewa kuma tarihi ne ke neman wato maimaita kansa cewa wato jam'iyyar ta NNPP wato za ta mamaye ilahirin jihar Kano, a kuma da alama dai jam'iyyar ta NNPP wato ta kawo ƙarshen APC kenan. Idan muka duba abubuwa na mamaki da suka faru da kuma zazzafar adawa da ke tsakanin wato jigajigan 'yan siyasar jihar Kano, a musamman ma Kwankwaso da Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, wanda za a iya cewa su ne jigajigan dama siyasar, kuma a yanzu haka za a iya cewa an samu rabuwar kai a tsakaninsu wanda ta kai ga ɓallewa, kowa ya kafa nasa ɓangare, a wato Ganduje na Gandujiya, shi kuma wato Kwankwaso yana ɓangaren Kwankwasiya, a kuma aka ƙirƙiri wannan ɓangarori a kuma inda kowa ya tsaida ɗan takararsa. Hakan dai shi ya kawo wato abin da ya sa aka fara wato takun saƙa na siyasa a bayan da Abba Kabiru Yusuf ɗin ya ci zaɓe tun a wancan shekara ta 2015, a lokacin Abba ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Amma daga bisani dai aka samu hatsaniya da kuma wani inconclusive da aka ƙirƙira, a wanda hakan shi ya kawo ƙarshen a wancan lokaci Abban bai samu nasara ba ko kuma aka karɓe wancan zaɓe. To a wannan karo dai za a iya cewa wannan shekara al'umma sun nuna bajinta wato ta hanyar tsayawa da jajircewa domin ƙwatar 'yancinsu, kuma hakan ta tabbata. Yanzu haka dai za a iya cewa siyasar ta jihar Kano ta fi ɗaukar hankulan mutane musamman ma a Najeriya.